Tahajjud ya tabbata a sunna, ba malami ɗaya na sunna da ke karanta. Duk mai karanta ɗan biɗa ne kurin. Kahin nan akwai wani abu da yake yawo hanyar sadarwa, wanda kuma an aiko min shi su da yawa. Wasu na aikowa da neman ƙarin bayani, wasu kuma da neman suka na ahlus sunna. Wani cikin masu rawanin sunna a Najeriya, irin masu da'awar sunna ma suna sukan ɓangaren salafiya, ya yi wani bidiyo ya yada na sukan tahajjud, cewa biɗa ce, ba ta da tushe, ba inda manzan da tsaya da dare sallah da jama'a mata da yara. Ɗayan shi mai yada ma har zagi yawa salafawa zagi, ya kama sunan salafiya abun uba ya zagi. Wannan abun ƙwarai sun yada shi kuma sun yi kirki kamar da gaske, ba wata hujja, ba taɓa yi ba. Babban magana ma cewa Albani rahimahullah, wancan babban Albanin, wancan malam Albani, wai ya ce ma biɗa ce, har ya ka tarihin bid'ancinta. To alhamdulillah, mu dai ba mu bautar Allah da Albani. Albani ya sami yarda a kama sunan shi, dalilin malami ne mai aiki da sunna, mai taharruri ne wajen an ce kaza zo a sunna zai ƙoƙarin aiki da shi, sai ta kama sunan shi. Amma ba ma bautar Allah da ra'ayin Albani. Shi yasa gana biya yawo. Zan karanta muku littafi ga cikin littafai wanda za ku san wannan mutanen ba Allah ba suke ni. Wallahi kurin suka ne, adawa ta suna idan su arihe, kamar da Yahuda suka ce ma azalla ala bashar min shay. Yahuda suka yi zaki, suka ce Allah ba littafin da Allah saukar, alhali su suna hujja da littafin a Taura ne, amma idan sai rihe dan adawa, babu littafi da Allah bai saukar ko littafi ba. Su wani malaman da sunan sunna, amma kurin adawa su da salafiya ta kai gaya. Ɗan uwa, da farko ga ruwaya wadda za mu ga wai shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raya wannan daren da shi da jama'a ko da mata ko bai yi ba? Idan bai yi ba, a cikin biɗa kenan ko? Akwai ruwaya mun karanta nan kwanaki akan Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Ibn Majah, haka Imam Tirmidhi. Nan zan karanta muku Sunan Abi Dawud kan mas'ala ko ga magana a hili karara. Kayan maka kuma nan wata su kan suna cewa su Malikawa ne, domin su akan Malikiya har zagin Albani suke akan Malikiya, amma wayan yanzu suna son su soki tahajjud, yau suke hujjar Albani. Kowa ya san su, su kan Albani suke, har ma suke ban sare ne ko bai huɗu. Amma wayan suna son su soki tahajjud, soki salafiya, wai aka kawo Albani ma ce biɗa ce, aka kirkiri kamar da gaske. Talaba Allah ba suke ni. A za mu kanta ruwa nan ta Abu Dharr. Abu Dharr radiyallahu cikin Sunan Abi Dawud ne yake cewa sumuna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Ramadan, falam yaqum bina shay'an min ash-shahr hatta baqiya sab'a, faqama bina hatta dhaba thuluth al-layl, falamma kanat as-sadisa lam yaqum bina, falamma kanat al-khamisa qama bina hatta dhaba shatr al-layl. فقلت يا رسول الله لو نفرتنا قيام هذه الليلة. قال فقال إن الرجل إذا صلى مع الإمام حتى ينصرف حسب له قيام ليلة. قال فلما كانت الرابعة لم يقم، فلما كانت الثالثة جمع أهله ونساءه والناس فقام بنا حتى خشينا أن يفوتنا فلاح. قال قلت ومن فلاح؟ قال السحور. Kenan abin da ke ruwayar Abu Dharr ke cewa suna abu ne sanan Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu ne sanan ne kiyamu Ramadan yayi wasu 'yan kwanaki ya tseda gudun ka mai da ta farilla ko wannan abu ba wani magana makan shi. Umar bin Khattab bayan ya zama khalifa, sai a masallaci ya shiga mutum nan 10 nan uku, mutum ne a rarrabe suna sallah. To sai ga daman dalilin a farilla ne, to zuma za a koma ga alaban wani sabon farilla, sai ce da wannan rarrabuwar kan gwanda a gama a yi liman guda, isa Tamim Dari da Ubay bin Ka'ab. Kenan asali wani abu nan dama annabi ya bari gudun a farilla. To kenan nan za mu ga inda annabi ya kuma ya isa da jama'a. Ya ce annabi sallallahu ya mun yi azumi da Abu Dharr, mun yi azumi da Annabi sallallahu alaihi ba mu yi kiyamul layl ba sai da sauran kwana wata, sauran bakwai, sauran bakwai ga mutuwar wata.
Ya mana qiyamul layl muka tayi kusan sulusun dare ya tahi kashin warko. Yace dare na shi sauran kwana kenan azumi na 24 bai huto ba. A dare na 25 sai ya huto, muka tsaya sai da rabin dare ya tafi. Sai muka ce ya Rasulullah, da a ƙara a ja dare mu a ƙara. Sai a nan ce musu ai idan mutum ya tsaya tare da liman har liman ya ƙare, za a rubuta mai ladan rayan daren gaba ɗaya. Ya ce falamma kanatar rabi'a, da dare na huɗu kenan, daren 24, daren kenan 25 kenan. Ya ce lam yaqum bina falamma kanatar salisa, lokacin daren kenan 27, sauran uku, daren uku kenan, daren 27 kenan. Ya ce jama'a ahlahu wa nisa'ahu wa nas faqamu bina. Annabi ya tara iyalan shi da sauran mata kenan da ba nashi ba da mutane. Faqama bina ya man qiyamul layl. Yace muna tsaye hatta khashina an yafutana al-fala, kada muka yi tsoron kar sahur ta huce kenan, har asuba sa gudun maka ajiyar fita take to. To kace annabi bai taɓa tsayawa da mutane da mata a qiyamul layl tahajjud. Ta gwada ƙarya ce, suka sunna ne. Kuma na ruwaya sunan Abi Dawud ya kawo, Imam Tirmidhi ya kawo, bad Ibn Majah da Imam Nasa'i. Haka ya ce su Malikawa ne cikin magana Imam Malik. Imam Malik ya kawo ruwaya wanda Umar bin Khattab kan wannan sunna, wanda yasa me yake ce yasa Ubay bin Ka'ab da Tamim Dari ya ce me yake ce amara an yuquma an-nas bi ida ashar raka'a wa qad kana al-qari yaqrib al-mi'in hatta kunna na'tamidu ala al-isi min tul qiyamah wa ma kunna nansarif illa fi furu' al-fajr. Wanda Umar kin yasa Tamim Dari da Ubay bin Ka'ab suna tsayewa raka'a 11, ya ce muna iya karanta aya 100 ka karanta liman, ya ce har muna dogara kan sanda don tsawon tsayuwa. Yace ba ma ƙare sallah sai kusan keto alfajir. To wake bi kun ce saboda bid'a ce wannan, kurin ta'addanci ne, kurin suka suna kurin gaskiyar magana. Kuma magana Albani rahimahullah ina da ita gata a cikin nan da lokaci bai ba mu dama, ina da ita gaba ɗaya. Me Albani ke magana rahimahullah? Albani iya magana akan irin abin da ake a harami, a zo a yi kiyamun Ramadan, daga dawo daga baya a dawo a yi tahajjud. Kan wannan misali Albani ya tattauna malaman Saudiya, har samu matsala ma aka samu rikici da malaman Saudiya. Shi Albani iya magana duk ina da abu a sunan abin da yake wace bid'a a yi kiyamun Ramadan kuma ku dawo ku yi tahajjud. Yace sallah ce guda, sallah ce guda, ko a yi ta da farko ko a yi ta daga baya. Amma abin shi gane yanzu mu zo mu kiyamun Ramadan kuma mu zo mu tahajjud, shi ne kace bid'a ce. Har ya ce wanda ya ka tarihin wanda ya fara ta da a harami guda ake yi, wani ne ya koma gehi da dare a wuri kaza yake taruwa mutane ke yi. Wannan shi ne ke almar ke mana bid'a, yin mai da sallah ɗaya biyu shi ke magana bid'a ce, amma bai magana kan tahajjud ne ce. Har yake ce a cikin maimakon to ku yi ta man ƙarshen daren. Wannan shi ne magana. Misali mun zina da muke mun zina muna misali yake hawa biyu nan ekip ce, ba mutane wani guda suke biyu mu a nan. A akwai masu uzuri masu su yi ta da wuri, sai su zo da limaminsa daban, mamun daban, sai su yi ta bayan isha. Ko wanda suke da dama wasu ko su hawa na biyu, limamin su daban, mamun daban, su yi ta tahajjud. Shi ne muke ana kenan a ce wata tahajjud bid'a ce, su da ke san ba a dukkan bid'a ce, babu sallar dare a tara mata da yara waye ƙarya ce, babu ita. Wannan kun ta'addanci ne gaskiya magana. Da ka saka maka shubha, tahajjud ya tabbata a sunna, ba malami ɗaya na sunna da ke karanta. Duk mai karanta dan bid'a ne kurin. Ci gaba.